Abu na gaba kuma ya nemi shawarar su wajen aurar da su. Lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya zo neman na Fatima, bayan ya faɗi, sai Annabi sallallahu alaihi ya je ya gaya mana na Fatima, ya ce zakaraki Aliyu, Aliyu ya ambace ki da yana son auren ki. Sai ta yi shiru, sai Annabi sallallahu ya yadda akan cewa budurwa in ta yi shiru, ya aka tambaye ta ta yi shiru, shiru ɗinta shine aminta. To amma a da, a yanzu suke kawo wanda suke so, ita ake cewa ki gaya bai ya kawo. Kaga yanzu a al'adar mu yanzu wannan yana da wahala a ce a tambaye ki wani ya ce yana son ki, wannan shine daidai, shine shari'a. Amma mafi yawa ita kawo abinta, to kaga tana son shi kenan, sai dai a shiga wani binciken halaye. Sai mu koma wancan abin da muka faɗo a shirin da ya gabata na binciken halaye da Annabi sai ya tabbata ya auren ma 'ya'yan shi mata mutanen kirki, Abul As bin Rabi, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Don haka yanzu dai Annabi sassa yana neman shawarar su kafin ya aurar da su. Sai da Nana Fatima ta yi shu, kuma yin shu ga budurwa shine izninta, sannan Annabi sassa ya aurar da ita. Don haka iyaye na yau, babu auren dole. Kada ku aurar da 'ya'yanku ga wanda ba su so. In ta ce ba ta so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kwance aure na wadda aka yi mata ba ta so. Ta kawo ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi ce kina da incin ki kwance, a kwance auren. Annabi sallallahu alaihi ce a'a ya Rasulullah, na bashi, ina son mata su san cewa suna da inci na yaya musu auren dole, su zo su nemi a walwale auren. Don haka Annabi sallallahu alaihi cikin siffofi ne na ƙwarai, cikin zama ne uba, yana neman shawarar 'ya'yan shi kafin ya aurar da su.